Najeriya. Ahli sunna ya koma yana sukar sunna. Wallahi shi ya karfafi 'yan bidi'a a Najeriya, saboda an samu baraka. Bare na sukaka kuma naka na sukaka. Me laifin da kai mishi? Wai tun da dai baka zo ka shiga ƙungiyar shi ba, to kuma in ka zo ka shiga ƙungiyar, ka shiga ɓangaren wannan, sai wance ce to har yanzu dai kana nan kayan ridda. In ka ce to na tuba, la ilaha illallah taka, na dawo, sai wance ce to kayan ridda. To wace za ka shiga? Which one we go dey? Which one we go enter? Ya jama'a, ku ji tsoron Allah. Manzan Allah ya ce ku sa wando, ku sanya kwarjalle, amma ku saba wa Ahlul kitabi. Saboda hakan kun sa wando, jama'a, ku rinka ɗage shi. Duk wanda yake da ɗa, in ya gan shi da ɗagaggen wando, wato da yankakken da dogon wando, ya wuce tsarin shari'a, ya mai wa'azi. In ya ƙi, ya kwashe wandunan duk ya kai wa tela, a je a datse su. Ni ne fatawa. Mun fahimci wannan da kyau? Duk matar da take da miji, in ta gan shi wandon shi na jan ƙasa, ta ce mishi, mai gida, e, ya wuce shari'a, ya wuce shari'a. Ta yi bayani, ta sa mai kasa ya ji. In ya ƙi, ta kwasa ta kai tela a datse su. Ba abin da zai kashe aure. Shari'ar musulunci ce. Manzo Allah ya ce, Allah ya ji kanki ma, in kina bacci kika tashi zaki sallar dare, ki tashe shi. In ya ki tashi, ki yayyafa mai ruwa, ki yayyafa mai ruwa. Balle kin datsa wando, wandon shi ya zama siffa wandunan yan aljanna. Saboda haka jama'a, ku daina jan wandonku, ya saba ma sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ci gaba da cewa, qala fa qulna ya rasulullah, inna ahlal kitabi yatakhaffafun. Yace Ahlul kitabi to ai suna sa huffi, suna sa takalmi cover shoes, wala yanta'iluna, ba sa sa slippers, ba sa sa sandal. Qala rasulullahi, fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fatakhaffafu. Manzo Allah ya ce ku sa takalmi kafa ciki, wanta'ilu, ku sa sandal, ku sanya ainihin wato slippers, amma wa khalifu Ahlul kitabi, ku saba wa arna. Da kan ka tashi sa cover shoes, idan ka gane Ahlul kitabi suna sa iri kaza wanda da an ganka da shi za a yi identifying ka a Kirista ko Yahudu, ka sa irin wannan, sai ka saba musu. In ka tashi sa slipper, in ka gano slipper nan in ka sa shi zai fassaru cewa irin nasu ne ko sandal ɗin nan, to sai ka canza, sai ka sa wanda ba irin nasu ba. Domin akwai suturar da da ka sa ka yi identifying kanka da nau'in mutane. Don Annabi ya ce a guje su, to ka guji wannan sutura. Qala fa qulna ya rasulullah, sai muka ce ya manzon Allah, inna ahlal kitabi yaqussuna asaninahum. To ai Kiristoci da Yahuda suna datse gemu, wa yuwaffiruna sibalahum, kuma suna barin gashin baki. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce qussu sibalakum, ku datsa gashin bakin ku, wa waffiru asaninakum, sannan kuma ku bar gemun ku ya sakata ya wala, wa khalifu ahlal kitabi. Manzo Allah ya ce ku saba Ahlul kitabi. Jama'a, kuna jifa, ku saba Ahlul kitabi. Jama'ar musulmi, ku bar gemu kuma ku ɗabi'antu da ɗabi'un gemu. Duk wanda ya muku izgilanci akan gemu, ku karanta mishi Nurul Albabi. Nurul Albabi nan ba shi aka rinka karanta ana jibgawa 'yan ɗariƙa ba? A bankara nasir Nurul Albabi a ce to kai kayan ridda. Wannan Nurul Albabin shi ma karanta mai, yana izgilanci ga mai hijabi ko niƙabi. Za ka samu wani tsohon Fir'auna a Kaduna ya taho rediyon Nagarta, ya zo yana zagin hijabi da niƙabi. Wallah wannan bakin arne ne, bakin arne ne zunzurutu. Ku daina zuwa kuna bin shi sallah, wai yana limanci, wai shi Ahlus sunna. Wallahi arne ne, ya kafirta. Duk mutumin da ya zagi hijabi ko niqabi, wallahi yayi ridda. Ku karanta Nurul Albabi din Shehu Dan Fodiyo. Wannan Nurul Albabin shine aka yi ta karanta ana dankara yan ɗariƙa. Tunda sun dawo su ma Nurul Albabi ya ci su, kuma sai ku yi a hankali. Jama'ar musulmi, mas'ala dangane da addinin musulunci ba dimokuraɗiyya ba ce. Kawai mutum ya ɓata maka rai, sai ka ɗauko littafi sai ka ce ai gashi an yi magana shi.
Nake Nurul Albabin aka ɗauko da wani arne ya zo nan ya ce zai yi magana da maciji a nan wajen gadar Kubanni, yau wajen shekara 20 da aka fito Rediyo Najeriya Kaduna da Nurul Albabin aka kafirta shi, da Nurul Albabin aka kafirta shi. To kuma yau wannan mai maganar kuma sai ya zo ya ɗauko wata magana, shi ma sai ya karyata ta, ya zagi mai gemu, ya zagi mai ɗagaggen wando. Jama'ar musulmi, da wanne za a ji ne? Arnan Jos sun yi mana wannan waƙa, sun yi waƙa sun ce mai gemu gemun bunsuru. Arnan Jos, ku saurari lacca ta wadda zan yi da na sa mata Arnan Arewa. Ina da lacca ta musamman da zan yi akan wannan, insha Allah. Za ku ji zan kasa ɗin 'yan mata aka tara, 'yan shantu, 'yan ƙwaya, suna mai gemu gemun bunsuru. Kuma sai zama a wannan garin Jos ɗin kuma ga wani babban malami da ke cewa shi ahli sunna ne, shi ma yana zagin mai gemu. Wala wannan ridda ce, ya zama ɗan ƙwaya shi ma. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce khaliful yahuda, ku saba Yahudawa, fa innahum la yusalluna fi ni'alihim. Yahudawa ba sa sallah da takalmi, wala khifafahum, ba sa sallah da takalmin su, sandal ko slippers ko cover shoes. Manzo Allah ya ce ku saba musu, ko ku rinka yin sallah da ainihin takalmi. Jama'ar musulmi, hani game da kwaikwayon mutanen jahiliya bai takaitu game da tufafi ba kawai, ya bi hatta wajen ilimi irin nasu, hatta irin hanyoyin da suke bi suke kare kansu da hujja. Abin da nake ishara a nan shine philosophy. Jama'a, musulunci yana kyamar falsafa, domin falsafan nan mutanen Greek ne suka kirkiro wata hanya wadda za su iya kare kansu da hujjoji, amma suka ce ba irin hujjojin annabawa ba, domin annabawa in sun tashi, in suka faɗi magana sai su ce Allah ya ce ko. Philosophers ko sai suka ce a'a, sai dai ka yi tunani ka ce to ai kaza da ka faɗa, to wannan abin ai in an bi shi to sakamakon shi kaza za ta faru, to in ko aka bi wannan abin, wannan abin ya faru, to kuma ga abin da zai biyo baya. Wai wannan wai suna kiran shi hikima. To wannan bata ce jama'a. Ku karanta Kitabu Safadiyya, ku karanta ainihin Kitabun Nubuwa, waɗannan littafai din na Ibnu Taimiyya ne. To kwaikwayon Yahudu da Nasara da mushrikai jama'a, hatta cacar kwai da musulmi suke yi jahiliya ce jama'a. Cacar kwai jahiliya suke cacar kwai. Ku karanta littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. A cikin wannan littafin malamin ya faɗi cewa mutanen jahiliya daga cikin Nasara, Kiristoci, su ne suka kawo cacar kwai. Na aka cacar kwai jama'a haramun ce. Buga ludo, ludo da dara da kwado, duk wannan ɗabi'ar jahiliya ce. Don haka ɗabi'un jahiliya sun shigo cikin harkoki hatta na rayuwar nishaɗi da ake kira entertainment. Kun gane wannan da kyau jama'a? Misali, a jahiliya in aka zo ɗaurin aure, sai a samu wani sai ya miƙe. In ya miƙe sai ya yabi gidansu, wato su da za su ba da 'ya, ya nuna 'yarsu mai asali ce, 'yarsu mai kaza ce, ya yi wa manya-manyan maguzawan gidansu kirari. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a aure sai ya kawo innal hamdalillah. Don haka auren musulunci in aka zo za a ɗaura shi jama'a, ana ɗaura shi da innal hamdalillah ne. Liman ya fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, a yi kirari ga Allah, a yabi Allah, sannan a yi manzon tsira salati, sannan sai a ɗaura aure. Daga cikin ɗaurin auren jahiliya wanda ya zo wa musulmi a yanzu jama'a shine ɗaurin aure irin na Kiristoci. Yanzu musulmi suna ɗaurin aure da yawa daga cikinsu irin ɗaurin auren Kiristoci. Galibin musulmi yanzu ba sa ɗaura aure sai ranar Asabar da Lahadi. Wannan kwaikwayon Kiristoci da Yahudu ne jama'a. Ana sa maka ɗaurin aure ran Asabar ko ran Lahadi sai ka ce a ku sa shi Juma'a ko Alhamis, ku sa shi Laraba ko ranar Litinin. In aka ce yo ai ma'aikata, sai ka ce a to wanda ya samu zuwa ya zo, wanda bai samu zuwa ba fa shikenan. Ɗaurin auren ai ba siyasa ba ce balle a ce sai an tara mutane 1000. Sallah ɗaura mana aure. Ƙayyade ɗaurin aure da ranar Asabar ko ranar Lahadi kaɗai Da hujjar cewa wai wannan ranar ce kowa yake gida. Jama'a, wannan kwaikwayon jahiliya ce, jahiliyatul ula, ba ma gujiyar jahiliya.